Rayuwar duniya kashi na uku. Ba kowane lokaci ne ake buƙatar shawara ba. Akwai lokacin da muna buƙatar masoyanmu su riƙo hannuwanmu ne, su ƙarfafa mana gwiwa, ba wai su ba mu shawara ba. Akwai wanda zai baka wata shawara, wata gurguwar shawara, idan ya ga kana da nufin kai wani abu da zai taimake ka har ya taimaki ‘yan uwanka, zai kira ka ya baka wata shawara. Shi yasa yanzu idan za ka ma yi wani abu na alkhairi, to kada ka nemi shawara wajen kowa, aikata abinka, ka nemi dacewar wannan abun, ka nemi Allah ya sa wannan abun da kake son ka yi haka ne a ci nasara a cikin wannan abu. Wasu mutane idan ka je wajen su ka nemi shawara za ka yi wani abu ko da na alkhairi ne, sai ka ga mutanen da kake tunanin cewa su baka ƙwarin gwiwa su ne mutanen da suke maida ka baya, su ne mutanen da suke faɗa maka magungunan da za ka zo ka sare har ka ji ma ba za ka iya wannan abu ba. Don haka idan za ka yi wani abu wanda kana son ka yi wannan abu, kuma kana tunanin cewa idan ka nemi shawarar wani, wani zai taimake ka ko zai abin ganin zai maka wani abu wanda zai sa har ka fasa yin wannan abu, to kada ka nemi shawarar kowa, aikata abinka. Ka yi addu'a Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa wannan abun da kake son ka yi a dace, wannan abun da kake son ka yi ya zama yadda kake so. Don wasu mutane ba za su baka shawarar da za ta taimake ka ba, sabida a rayuwar yanzu mutane ‘yan kaɗan ne suke da imani, ‘yan kaɗan ne za su iya taimakonka, ‘yan kaɗan ne suke son ci gabanka. Allah ka haɗa mu da masoya na gari wanda za su ba mu shawarar da za ta taimake mu da ‘yan uwanmu da ma waɗanda ke bayanmu. Allah ka sa mu dace.